والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah madaukakin sarki ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu haulayn kamilayn, tsawon shekaru 2 cikakku. Liman arada an yutimma rida'a, ga wanda ya yi nufin ya cika wa'adin shayarwa. Wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kuma wajibi ne akan wanda aka yi wa haihuwa ya ciyar da su matan masu shayarwa, ya kuma tufatar da su ta hanyar da ta dace da shari'a. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Ba a dora wa wani abu sai abin da zai iya. La tudarra walidatun bi waladiha. Kada a cutar da uwa saboda ɗanta. Wala mawludun lahu bi waladihi. Haka nan kada a cutar da uba saboda ɗansa. Wa 'ala al-warithi mithlu dhalika. Kuma kwatankwacin haka ya wajaba akan magajinsa. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Idan suka yi niyyar ko suka yi nufin su yaye ɗansu bisa shawara, bisa yarjejeniya da shawara daga gare su, to babu laifi. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuma kuka yi nufin ku nema wa ‘ya'yanku masu shayarwa, fala junaha alaikum, to babu laifi ku yi haka. Idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, idan kun bayar da abin da kuka bayar na lada ta hanyar da ta dace. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani Allah mai ganin abin da kuke aikatawa. Wannan aya, kamar da kuka ji, ta zo bayan ayoyin da suka yi maganar hukunce-hukuncen saki da rabuwa. Sai kuma aka zo da ayar da take magana akan hukunce-hukuncen shayarwa da yaye. Wato bayan Allah subhanahu wata'ala ya hana waliyan mata da aka sake su su hana matan da aka saki komawa ga mazajensu na da idan sun niyyar su sake aurensu, Allah ce kada su yi wannan. To an san cewa kuma akan iya saki mace tana shayarwa. Akan iya saki mace tana shayarwa. Lokacin da take shayarwa din zai zama watakila zai yi wahala ta iya samun wani mijin alhali tana shayarwa. Domin wannan watakila ya cutar da yaron da wato da take shayarwa. Kuma zai iya sanya wasu mazajen su ji cewa matan da suke shayarwa ba su da buƙatar su, wato ba su da buƙatar aurensu.
An fi samun saɓani tsakanin shi uban yaro da ita kuma wannan mata da ke shayar da ɗan da wato ɗansa bayan ya sake ta. A daidai wannan lokacin ake samun saɓani tsakanin iyaye maza da mata. To kaga shi yana da kyau a kawo bayanin a nan domin a faɗi hukuncin abin da ya shafi irin wannan saɓani da ya faru. Kuma don a nuna cewa al'amarin shayar da yaro abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin da wannan ne ake samun ɗorewar zuriya, ‘ya'ya su samu, kuma wannan ne kuma yake ƙara nuna wato yadda ake gudanar da tsarin rayuwar iyali. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da wannan aya domin bayanin abin da yake da alaƙa da wannan. Ya ce walwalidatu yurdi'na auladahunna. Walwalidatu, iyaye mata waɗanda suka haifi 'ya'ya. A nan kalmar alwalidatu kalma ce da take gamammiya, domin alif da lam da aka shigar da ita a cikin kalmar tana nuna gamewa duka wata mace da ta haihu ta shiga cikin wannan kalma alwalida, domin ita ce alwalida wacce ta haifi ɗa. To amma a nan ita wannan ayar ana nufin mata waɗanda aka saki kuma suna da ‘ya'ya, su ake nufi. Duk da cewa kalmar alwalidat za ta ƙunshi waɗanda suke tare da mazajensu amma sun haihu suna shayarwa, da kuma waɗanda aka saki ɗin gaba ɗaya. To amma kuma a nan da yawa daga cikin malamai sun ce ana nufin alwalidatul mutallaqat, mata, iyaye mata waɗanda suke sun haihu suna shayarwa kuma an sake su. Me yasa malamai suka ce a nan ana nufin alwalidatul mutallaqat? Suka ce siyakin ayoyin da suka zo a baya, idan muka tuna, suna magana ne akan sha'anin saki, tun daga inda Allah subhanahu wata'ala ya fara wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, aka zo aya ta gaba at-talaqu marratan, aka zo aya ta gaba fa in talaqaha fala junaha alayhi wa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, aka zo aya ta gaba idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf, aya ta gaba wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna, sannan sai aka zo wal walidatu yurdina auladahunna. Saboda duka ayoyin sun taho akan batun saki ne. To shi yasa malamai suka ce nan ma ana nufin alwalidatul mutallaqat, matan da aka saki za su shayar da 'ya'yansu idan suna tare da 'ya'ya. Kuma sannan abinda yake ƙara nuna cewa alwalidatu anan ana nufin matan da aka saki, ba ana nufin kowace mace ba, ana nufin waɗanda aka saki, ba ana nufin wacce ke gidan mijinta ba. Saboda abu ne sananne a al'adar Laraba da sauran duka al'ummomi, matar da take ƙarƙashin mijinta, take gidanta na aure, in ta haihu daman ita take shayar da ɗanta. Wannan ba a samun wata takaddama, wata rigima, mace ta ce ba za ta shayar da ɗan da ta haifa ba alhalin tana tare da mijinta. An fi samun wannan ne idan an rabu, tana shayar masa da ɗa, to a nan ne rigima take kasancewa, domin a lokacin ita za ta so ta yi aure, su ko mazajen da za su aure ta ba su so ta zo masa da ɗa tana shayarwa ba. Saboda haka ita kuma a wannan lokacin za ta ga wannan yaro da za ta ce shi shayarwa watakila ya zama ya hana ta abin nan samun miji. To watakila iya samun kafewa ta ce ita ba za ta shayar da shi ba, a nemo wacce za ta shayar da shi. Ko kuma kasancewar sun yi wato rabuwar baran-baran da uban, ba a yi irin wanda Allah yake so ba bi ma'ruf, an rabu baran-baran, ta ce ita ba za ta shayar masa da ɗa ba sai idan zai biya. To da ire-iren wannan, saboda haka an fi samun wannan lokacin da aka yi saki. To shi yasa a shi a yi bayanin hukuncin wannan shine ya fi dacewa akan a ce ana bayanin mace wacce take gidan mijinta ta shayar da ɗanta, domin wannan daman ba a san ana samun wata matsala a nan ba. Saboda haka wannan ma ya taimaka malamai su ce alwalidatu anan ana nufin waɗanda aka saki, ba waɗanda suke gidajen mazajensu ba. Kuma har ila yau suka ce idan aka duba cikin ayar a can Ubangiji subhanahu wata'ala yayi maganar la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi.
In mace tana gidan mijinta, babu maganar kada a cutar da ita saboda ɗanta ko kada a cutar da shi saboda ɗansa. Galibi ana samun wannan ne yayin da ya zanto an rabu. To a nan ne ake samun shi miji wato ya yi ƙoƙarin cutar da ita wannan saboda ɗanta, ko ita ta yi ƙoƙarin cutar da shi saboda ɗansa, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. To wannan ya taimaka wajen malamai su ce walwalidatu a nan ana nufin waɗanda aka saki suna shayarwa, su ake batun a tabbatar musu da haƙƙin shayarwar. Saboda haka yurdaina auladahunna khabar ne, amma abin da ake nufi da shi a nan at-tashri', ana nufin wato tabbatar da wata doka, ba wai kawai labari ake bayarwa cewa mata suna shayar da 'ya'yansu ba. Wannan ai ba wani abin faɗa ba ne, don kawai a ce muku mata suna shayar da, waye bai san wannan ba? Ai wasu mata suna shayar da 'ya'yansu. To ana so a tabbatar da wata doka ce don kuma a tabbatar da wani haƙƙi cewa shayarwa haƙƙin uwa ne, saboda uba ba zai iya ƙwacewa a kansu ba. Wasu su ce ana so a tabbatar da wajabcin iyaye su shayar da 'ya'yansu. Saboda haka wasu malamai suka ce a'a, ba wannan ake magana ba, anan kawai ana so a tabbatar mata da haƙƙin ne, ba wai a wajabta mata shayarwa ba ne. Ana so a nuna cewa shayarwar nan haƙƙinta ne, don haka ba shi da ikon ya hana ta wannan haƙƙin, ya ce zai ƙwace ɗansa daga wajenta. Kuma abin da zai tabbatar maka da cewa ba maganar wajabci ake yi ba, ba maganar wajabcin sai ta shayar ake yi ba, bayanin haƙƙinta ake yi. A can cikin ayar akwai inda Allah kuma ya ce wa in aradtum an tastarji'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf. Idan kuka yi nufin wato ku nema wa ƴaƴanku masu shayarwa, ashe kaga ba dole ba ne ita ta shayar, tana yiwuwa da ita uwar da shi uban su yi ittifaki akan a nemo wata da za ta shayar da ɗan, wanda wannan shi ma bayaninsa zai zo nan gaba. To waɗannan duka su suka ƙara nuna cewa alwalidatu anan ana nufin alwalidatul mutallaqat. Sannan kuma wannan ayar ba tana magana ne akan wajabta wa uwa ta shayar ba, a'a, tana magana ne akan haƙƙin uwa na shayarwa, cewa haƙƙin ta ne a bar mata ɗanta ta shayar. Domin abin da zai ƙara nuna maka ba wajibci ba ne ga macen da aka saki cewa sai ta shayar da ɗan da take abin nan, cikin suratul talaq inda Allah ya ce in ta'asartum fa saturdi'u lahu ukhra. Idan kun kasa samun daidaito a tsakaninku, wato ku waɗanda kuka saki a tsakanin mazan da suka saki matansu sun kasa samun daidaito, to shikenan sai a samu wadda za ta shayar da ɗan ba ta shayar masa da ɗan ba ita ba. To ashe kaga ashe ba wajibi ba ne kenan ita ta shayar, tunda inda wajibi ne ba za a ce fasa turja'u lahu ukhra ba, ya nuna ci za a ce tilasta shayar. Sannan da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wajibi ne ga shi uba wanda aka yi wa haihuwa ya ciyar, wato waɗanda aka yi wa haihuwa su ciyar da matan da suke shayar musu da 'ya'ya, su kuma tufatar da su ta hanyar da ta dace. Wannan ma ya ƙara sawa malamai su ce wannan ayar tana maganar matan da aka saki ne, saboda ita matar da take cikin gida ai tana samun ci da sha ne kasance wata matarsa ta aure, ba dan tana shayarwa ba. Saboda ko ba ta da 'ya'ya dai ai dole dai rizquha wa kiswatuha yana kansa. Ashe kaga wannan maganar da take cewa wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf ya nuna kenan ciyarwar da shayarwa saboda tana shayar masa da ɗa ne. Ashe kaga ba wajibi ta ne a lokacin ta shayar ba, kuma wannan shayarwar ta bayan an yi saki ne, ba ta lokacin tana gidan mijinta ba. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan wajabcin uwa ta shayar da ɗanta, wanda shine ƙaulin maganar Imam Malik, ce magana Abu Thawr. Amma dai abinda aka sani mashhuri a cikin maganganun Imam Malik, kuma wanda shine mazhabar Imam Malik, shine bambancewa tsakanin mace mai alfarma 'yar gata da wacce ba 'yar gata ba. Malaman Malikiya suna bambancewa tsakanin 'yar gata wacce ire-irenta ba sa shayar da 'ya'ya sai dai su tura su ga waɗanda su shayar musu, da wacce kuma ita ke duna zalika, ba 'yar gata ba ce, ita aka sani tana shayarwa. To malaman Malikiya suka ce wacce take 'yar gata, 'yar shafaffiya da mai, Ita wannan ba za mu ce wajibi ba ne ta shayar, ita nemo wacce za ta shayar a biya ta ta shayar. Wadda kuma take ba 'yar gata ba, ba ta fito cikin irin wannan daula ba, to ita wajibi ta shayar. Wanda wannan ba shi da wani wanda ya dubi yadda ya san, wato ya dubi zubin shari'ar musulunci, ba ta duba wannan sharifi da wannan ba sharifi ba ne, wato wannan ɗan gata ne mai daraja, wannan kuma ba mai daraja ba ne. Abinda ake dubawa, ri'ayar da ake duba shine janibin yaran. Saboda haka sai zanto hatta su kansu a malikiyar sun yi togaciya a wannan. Sun ce idan yaron ya ƙi yarda wata ta shayar da shi sai uwarsa, irin yaran nan masu cewa sai uwarsu kawai, duk wani nono da aka kawo wata mata aka ta sa masa nono a baki ba zai karɓa ba, to wannan wajibi ne uwar ta shayar. Wannan ba wani saɓani akan wannan. To tunda za a bar yaron ne ya mutu, saboda in har ya ƙi karɓar nonon wata mai shayarwa, to wajibi ne ita uwar wannan ta shayar, domin aka bar shi zai iya halaka. Idan kuma aka samu yaron da ya kuma yi karɓar nonon uwarsa sai nonon wata, ita kaɗai ya yadda ya karɓi uwarsa, to ita wannan matar kowace ce wajibi ta shayar da shi. Saboda haka ba za ta ce to ina ruwa na ni na haife shi, a'a. In dai ya ta gwada ya ji daɗin mamanta ya ce shi sai shi, ya ƙi yadda da nonon mamansa, aka kawo sai ƙi yadda, ita wannan ɗin da ya karɓi mamanta dole ta haƙura ta shayar da shi. Shi yasa suka ce ta ayyana alaiha, a zama wajibi a kanta ta shayar da shi. Wannan Alƙadi Abdul Wahab cikin malaman malikiya ya yi nassanta akan wannan, cewa idan ita uwar ya zanto babu wato yadda ya karɓi wani, to ko sharifi ya ce, wato ko mai darajar ce, dole ne ta shayar da shi, ba maganar cewa ta ƙi yarda ta shayar da shi. Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna. Muka ga an kawo batun wato an ƙara faɗar 'ya'ya. Maganar za ta iya fitowa idan ka ce wal walidatu yurdi'na hawlaini kamilaini, ko ba auladahunna. Ga wanda ya san ka'idar larabci, kalmar yurdi'na an san cewa 'ya'ya ake nufi. Iyaye suna shayarwa shekara 2. To amma sai aka sake ambatan maf'ulu bihi, ana aka ce auladahunna, 'ya'yansu, domin a nuna cewa an bar masu haƙƙin shayarwar ne saboda su suka haife su, saboda su ne iyayensu, saboda haka haƙƙin shayarwa ya zama nasu. Sannan kuma a ƙara jawo hankalin ita uwa don ta ji tausayin ɗanta, a nuna mace cewa wannan ɗanki ne da kika haifa, don haka me zai hana ki shayar da shi? Don haka ambatan aula da hunna zai ƙara kwaɗaitar da su akan cewa ko da sakin su mazan suka yi, to su tsaya su shayar musu da 'ya'ya, da 'ya'yansu ne su suka haife su, to ya kamata wannan tausayin na uwa ya sa su su haƙura da dukkan wasu abubuwa da suka faru a baya, su riƙe 'ya'yan nan su shayar da su. To haka faɗar 'ya'yan akwai jawo hankali da kuma ƙoƙarin tayar mata da wani abu na tausayi da jin cewa wannan ɗanta ne, saboda babu wata wacce za ta tausaya wa yaro kamar uwarsa. Saboda tun da har ɗanta ne, to ya kamata ta shayar da shi. Saboda haka malamai suka ce idan aka dubi yadda aka zubo maganganun tun daga farkon ayoyin da muka magana akan su al-mutallaqat har zuwa anan, za a fahimci cewa anan ba ana maganar wajabcin shayarwa bane, ana maganar yancin ko kuma haƙƙin shayarwa ne, ana maganar haƙƙin shayarwa. Saboda haƙƙin shayarwa na ita uwa ne. Idan ta yadda za ta shayar da ɗanta, to ita tafi cancanta a bar mata ta shayar da ɗanta. Sawa'un ta ce za ta shayar da shi ba tare da an biya ta ba, ko kuma ta ce sai an biya ta za ta shayar da shi. Tunda tana da dama ta ce a biya ta a irin abin da za a biya mai shayarwa kamar ta. In an sake ta, tana iya cewa za ta shayar da shi ba tare da kokobo ba, tunda ɗanta ne. Tana iya cewa tun daga yadda ka irin kai mun, ka wulaƙanta ni, ka ci mutunci na, ka yi kaza, ka yi kaza, don haka ni ma ba zan shayar da yaron ba sai ka biya. To tana da haƙƙin ta ce ta faɗi haka, kuma ita dai dole za a ba wa shayarwar. Abin da ya sa aka ce haƙƙinta ne, da a ce shi uba Zai samu wata wacce za ta ce ka ga karɓo shi, ni zan shayar da shi ba ko kwabo. To bai da haƙƙin ya kwaci ɗan. Ɗan na ita ke da haƙƙin. Ko da wata can ta ce ya zo ko ba ko kwabo ita za ta shayar da shi, waccan kuma uwar ta ce sai ya biya ta daidai yadda ake biyan masu shayarwa. Ko kuma ya samu wata ta ce nawa ta ce za ka biya, ce wallahi ta ce duk wata sai na biya 20,000, sai ce to ka ni 5,000 5,000 ma zan maka. To ba shi da iko ya ƙwace shi daga wajen uwar ya kai ma wacce mai 5,000 5,000. Haka zai haƙura ya riƙa ba da 20,000 20,000 ɗin har ta gama shayarwar. To shine ma'anar a ce da kai wal walidatu yurdi'na auladahunna, a tabbatar musu da wato da haƙƙin shayarwar. Haka magana haƙƙin shayarwar ake yi a nan, ba maganar wajabcin shayarwar ba, haƙƙin su ne. Uba bai da ikon ya ƙwace ɗa daga hannunta idan har ta yadda za ta shayar da shi ko ba ko kwabo ko kuma bi ujratil mithl ko bi ajril mithl. Amma idan ta nemi ta ƙara fiye da yadda ya kamata, wanda an san in shayarwar ce za a bayar da shi bai wuce a karɓi wannan 20,000 ba, ce ita 50,000 50 za a biya, to a nan ba za a karɓa ba, domin a nan tana nufin ta cutar da shi saboda ɗansa. Can a gaba Allah subhanahu wataala ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Ba a yadda kuma ita ta cutar da shi saboda ɗansa ba, kamar yadda bayani zai zo. Saboda ka cutarwa ta yi nufin yi a nan, to ba za a ansa mata ba. Amma in ta nemi daidai ladan da ya kamata ta a biya ta, to wajibi ne shi mijin ya biya ta, ko da ko ya samu wanda za ta shayar masa da ɗan kyauta, ba zai bai da haƙƙin ya karɓi wannan. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka fassara ita wannan aya yurdaina auladahunna, cewa ana tabbatar da haƙƙin abin nan ne, duk da cewa wasu sun tafi akan cewa a nan Allah yana tabbatar da wajabci ne. Allah yana tabbatar da wajabci ne. Akwai wanda suka tafi akan wannan, akwai wanda suka tafi akan cewa ayar tana nufin umum ne, wato gaba ɗaya mata ake nufi, da waɗanda suke gidajen mazajensu da waɗanda aka saki, duk gaba ɗaya ake nufi. To aka ce duk gaba ɗaya ake nufi, to za a samu matsala wajen tabbatar da cewa wajabci ne, tunda an sani cewa idan har ba a ƙarƙashinsa take ba, to babu wanda ya taɓa cewa wajibi ne ta shayar, in ba a cikin yanayin da zai zanto yaro ya ƙi karɓar maman kowa ba sai na uwarsa. A wannan lokacin ne yake wajibi a kanta ta shayar da shi. Saboda haka in an ce duka take nufi kuma sannan aka ce wajabci ake nufi, to za a samu iskali, domin za a ga ita uwa wacce take ƙarƙashin kulawar mijinta idan an wajabta mata, to amma wacce aka saki, wannan ma'ruf ne cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce in sun shayar ku biya su, fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya faɗi wannan cewa in sun shayar ku biya su. Saboda ya nuna ashe ba wajibi ba ne a wannan yanayi ta shayar. To shi yasa wasu suka takaita ayar akan cewa bayanin haƙƙi take, ba maganar wajibci take yi ba. Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, hawlaini kamilaini, shekaru biyu cikakku. Alhaul shine as-sana, shine cikakkiyar shekara daga lokacin da shekara take farawa zuwa lokacin da take karewa. Kuma a nan ana nufin shekara kamariya ba shamsiya ba, ana nufin wato shekarar ganin wata, ba ta lissafin rana ba, ba ta kalandar bature ba, ba ita ake magana ba. Duk hukunce-hukuncen da ake ambata a cikin Alkur'ani da hadisi da littattafan fiqh, in aka yi maganar wata, kaka kawo a January, February, March, April, ba shi ake magana ba. Ana magana al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. An fahimta? Kada tunanin kai taɓa tafiya zuwa can. Duk inda aka yi magana shekara, wata a cikin Alkur'ani ko a hadisi, to ana nufin ash-shahrul qamari, al-qamari na ganin wata, saboda shine mundabit kuma shine wanda kowa yana iya ga abin nan, an san fitowarsa, amsa abin nan, kuma yana zama 29, yana zama 30. Shi yasa wasu zaka ga suna kuskure, sai a ce zai azumi 60, kamar wanda ya yi abin da zai kafara ta, sai ce zai azumi 60. Ba cewa za ka yi zai azumi 60 ba, shaharaini mutatabi'aini aka ce, ba 60 yawman. Saka shaharaini mutatabi'aini zai iya zama 60, zai iya zama 29 zai iya zama 20 da ƙasa ma zai zama da 8, 50 da abin zai iya zama 58, 29 tara sau biyu kaga 58. Saboda kaga ka ƙara masa wani, amma sai a ce da shi za ka yi azumi 60, za ka yi azumin wata biyu. Yawwa. To saboda haka anan ana magana ne a shahrul qamari, don shi Larabawa suka sani sanda Alqur'ani yake sauka ba su san wannan ba, wannan suka sani. Shi kuma Alqur'ani yana magana ne da abin da suke magana da shi. Qur'anan ne arabiyyan, haka Alqur'ani ne balarabi. Saboda haka da abin da Larabawa suke magana da shi da zai zo yana musu magana ba, kuma yana nufin shekarar abin nan, shekarun abin nan shamsiya, ba da shi suke lissafi ba. To anan haulaini sai kuma aka ce kamilaini, shekaru biyu cikakku, domin akan iya cewa shekara biyu ko da ba su cika cif cif shekaru biyu ba ɗin, ana iya samun shekara ɗaya da wata 10 a ce masa shekaru biyu, duk da ba su cika shekarun ba. Kai shekara ɗaya da rabi ma a ƙa'idar Larabci akan iya ce musu shekaru biyu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi. An san wanda ya je hajji ya san yadda ake ta'ajjul. Ta'ajjul shine waɗanda suke fita su bar Mina a kwana na 12 ga wata. Sai kaga ba a yawmayn cikakku suke fita ba, za su yi yawmun ne wa nisfu yau, tunda daga azahar ma in ka je kai jifan ka za ka yi tafiyarka. A nan dai yawmayn din ne za a ci, shine fi yawmayn din, kaga fi yawmin ne wa nisfi yau. Haka nan in ma kayi ta'akhur din, kayi jinkiri din, ba zai zama kwana uku cikakke ba, sai da zama kwana biyu da yan awanni. Tunda shi ma da azahar ta yi kaje kai zawali yayi ta je kai jifa, shikenan za ka yi fita. Kaga an samu yawmaini wa nisfi yau, amma kuma duk za a iya kira su da wannan suna yawmaini cikakku. To sai aka ƙara kamilaini dan a nuna maka ba irin wancan lissafin ake nufi ba, cip cip ake nufi. Shekaru biyu cip cip shine wata 24, wata 24 ake nufi. To wannan shine hikimar ƙara kamilaini dan a nuna maka lissafin ana so ya cika cip cip. Da ce liman arada an yutimma ar-rida'a, ga wanda yayi nufin ya cika shayarwa, wato wannan shayarwa ta shekaru biyu cip cip ga wanda suka so su yi shekarun biyu cip cip, wanda ba su so haka ba bai zama wajibi. Arada an yutimma ar-rida'a ana nufin uwa da uba, ana nufin uwa da uban yaro, ko kuma waɗanda za su tsaya a matsayinsu idan babu uwar ko babu uwar da uban ko babu uban. To wanda za su tsaya a makofinsu su ake nufi da liman arada an yutimma ar-rida'a. A ma'ana anan shine faɗar wannan cewa liman arada an yutimma ar-rida'a, ana so a nuna maka cewa shi yake da hukunci, shine mai haƙƙi. Idan aka samu da uwa da uba suka yi saɓani akan shayar da ɗansu, sai ita uwar ta ce ita sai ta shayar da shi shekara biyu cif cif, shi kuma uban ya ce a'a, shi baya son ya kai shekara biyu, musamman in an rabu kuma yana biya. Kaga in an rabu yana biya, ba zai so a yi shekara biyu yana biya ba, musamman in yana biya da ɗan kauri. Saboda haka zai ce shi ke kin ga kiyaye shaka nan, ai ya zai iya cin abinci mai da za a iya samun wani rikicin. To shi wannan liman arada an yutimma raza'a yanke hukunci ne cewa duk cikin su wanda yake son a cika shine shi za a ba wa gaskiya. Saboda haka in ita take so a cika waɗannan shekaru biyu, to ita za a barwa, dole yadda ta haƙura sai an cika. In kuma shi ne yake so a cika, ita tana so a yaye shi saboda ta tafi ta yi aure, to dole ta haƙura a cika. Saboda haka nan liman arada an yutimma raza ana nufin hukuncin yana ga wanda yake son a cika. An fahimta ko? Domin idan sun haɗu su duka biyun suka ce a yaye shi, shikenan shine gaba can Allah ce in arada fisalan fa in arada fisalan an tarada minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Kaga sai duka biyun sun haɗu, sun yarjejeniya, sun yi shawara, to nan ne ake iya yaye shi kafin lokacin. Amma in aka samu saɓani, Ɗaya ya ce a cika, ɗaya ce ka a cika, to hukunci na ga wanda ya ce a cika ɗin. An fahimta ko? A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya an dubi maslahar yaron ne, domin in aka dubi saɓaninsu, to saɓaninsu zai iya cutar da yaron. To kuma aksa mafi ƙololuwar abin da yaro yake buƙata ya cika ƙarfinsa ta yadda zai iya karɓar abinci shine a shayar da shi tsawon shekara 2. Wannan shine aksa. To idan aka samu saɓani, wannan saɓanin nasu ai ba zai taso ba sau tari sai don duba da shi yaron. Shi ya ce shi yana ga yaron nan ya kamata a ƙara shayar da shi har zuwa ƙarshen shekaru 2, ko kuma ita ta faɗi haka. To kaga dole kowannensu yana duba buƙatar yaron ne. To sai shari'a ta ce a duba buƙatar, a rinjayar da mai duba buƙatar yaro, ba wanda yake duba tashi buƙatar ba. Saboda haka aka ce to a ɗauki wanda ya ɗauki janibin ƙari akan wanda ya ɗauki janibin ragi, domin a kula da lafiyar yaro. Wannan duk ba inda zaka samu irin wannan sai a shari'a musulunci. Kullum hatta yaro ɗan ƙarami, shari'a musulunci tana ƙoƙarin ta kakkane, ta tattare masa haƙƙinsa, kada iyayensa su yi abin da zai cutar da shi, domin a nan saɓaninsu zai iya cutar da yaron. To sai aka ce a dubi maslahar yaron, san dai a yi shekara 2 ana shayar da shi ba cutuwa zai yi ba, kuma a lokacin ne zai cika ƙarfinsa ta yadda cikinsa zai iya ɗaukan abinci. Musamman a da can da ake da ƙarancin gwaje-gwaje kuma ake da ƙarancin likitoci, sannan ba a san abin da zai iya zama a makwafin shayarwa ba, ba a da wani abin da zai iya zama a makwafin shayarwa a wancan lokacin, domin idan suka yaye ɗansu abin da za su fara cusa masa sai abincin da suke ci kawai, shi za su ci gaba da bashi. To wasu kuma jikinsu da yanayinsu ba zai iya ɗaukan wannan abincin ba, to daga nan sai ga sun cutu, domin abin da za a sa musu a ciki ba zai iya niƙe wannan abin ba ya narkar da shi har ya yi amfani a jikinsu, to sai su zama sun kamu da wata cuta. To waɗannan abubuwan su aka duba, aka ce to a rinjayar da ɓangaren wanda suke so a cika wannan lokacin. Amma a yanzu ana da abin da ake, akwai abin nan bottle feeding da ake yi, a bawa yaro madara ko ta gari ko wacce take ta ruwa, duk da cewa sun yi ijma'i kan cewa ya sha nonon mahaifiyarsa ya fi masa maslaha, ya fi masa maslaha akan a shayar da shi wannan bottle feeding din, zai iya cutar da shi. Musamman ma abin da suka gano cewa wannan nonon da za a bashi ko na gari ko wanda yake na ruwa yana da fat, yana da wato kitse da yawa a cikinsa, wanda zai iya sabbaba masa ƙarancin insulin a jikinsa, wanda wannan shi sa kike ga yaro ƙarami yana da shuga. Ƙaramin yaro sai ka same shi da shuga, ba komai iya jawo masa wannan ba, shine ba shi irin wannan madarar tun yana ƙarami lokacin jikinsa bai abin da ba, sai ya tashi da wannan ƙarancin insulin din a jikinsa. To kaga ashe ya sha nonon da Allah subhanahu wataala ya tanadar masa a cikin mahaifiyarsa shi ya fi masa maslaha akan aje a ɗauko nonon wata dabba a kawo a bashi, wanda wannan kitsen zai iya cutar da shi da yake cikin wannan nonon, wannan man da yake cikin wannan nonon zai iya cutar da shi. Saboda haka su kansu sun yi ijma'i akan cewa wannan shi ya fi, sai dai idan ya zanto a ita uwar tana ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta da zai iya sha a cikin mama, to a nan ne za a iya cewa to kada a bar ta ta shayar da shi, ba dan nonon ta yana sai dan kasancewar akwai wannan cutar tare da ita, ko kuma ya zanto ba ta da isasshen nonon da zai gamsar da jikinsa, ya zanto ba ta da isasshen ruwan nonon da zai gamsar da jikinsa, to shi ma kaga a nan dole a samu wannan artificial feeding din a bashi dan ya samu ya tsira. Kuma shi nonon da yake jikin mahaifiyarsa wani abu ne da yake killace a tsare, Ubangiji ya tsare shi, amma duk wanda za a tatso ko a sayo zai iya samun matsala, musamman a wancan lokacin da Alkur'ani yake sauka ba a da hanyoyin da ake tsare abu, wasu abubuwa ba su shiga ba, da an aje abu zai iya lalacewa da wuri. Ba su da abin da za su sa Abu ya samu kula yadda abin ba zai lalace ba, musamman a ƙasashen Larabawa suna da tsananin zafi, don haka dandanan abinci yake lalacewa. To kaga a ƙara kwaɗaitar da su akan cewa su shayar da 'ya'yansu, wannan shi yafi musu maslaha. Don haka shan nonon mahaifiya yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen gina jikin yaro da lafiyarsa. Yawanci akan tambaye mu, likitoci sun ce kada a bawa yaro ruwa sai ya yi wata 6, ko wasu su ce wata 4, wasu ce wata 6. Malam, me hukuncin wannan? Yawanci an sha tambaya ce me hukuncin wannan, kamar ma likitoci ne. To abinda dai muka sani shine shi kansa ruwan nono yana kunshe da ruwa wannan da ake sha. Wato kusan ma sun ce wajen 90 ko 96, 98% na shi duk ruwan ne. To amma abinda su likitocin suke faɗa, ban sani ba ko namu suna faɗa wa su iyayen da suke gaya musu haka, sai idan uwa za ta iya kula da ba wa ɗanta nonon akai-akai duk sanda ya buƙata, kuma ta bashi ya ƙoshi duk sanda za ta bashi. Amma in ya zanto irin iyayen nan ne da zai jima tana can tana sharholiyarsa, ko tana can ta sa abin nan a gaba, talabijin a gaba, ko cikin ƙawayenta, ta ɗau lokaci ba ta bashi kuma ta hana shi ruwa, to anan za ta cutar da shi. Saboda ko su masu faɗar wannan sukan ce a wajibi ne kuma uwa ta dimanci ba wa ɗanta nono akai-akai, kuma duk shan da zai yi ta bar shi sai ya ƙoshi. Ba irin yana kuka ba kawai da ta sa masa nono a baki ta ji ya yi shiru ta fizge shi ta miƙa shi, ba cewa ya ƙoshi ba, ce kafiye shan bala'i, kafiye shan bala'i, to bai ƙoshi ba da ba zai sai sha. To wacce za ta riƙa faɗa wa yaron haka, to ta bar shi ya sha ya ƙoshi, ko kuma in ba za ta bar shi ya sha shi, to ta ba shi ruwa. So shi ruwa idan mai kyau ne, ba wanda yake da matsala ba, ba zai cutar da yaro ba, ba zai cutar da yaro ba. Kawai dai ana so a gaya mata cewa idan har za ta iya bashi din, akwai ruwan a ciki, amma ba wai ruwan ne yake cutarwa ba. Ba wani dan wani ya ce to zamzam fa, za a bashi zamzam ko shi ma zai cuce shi. A'a, ruwan ba cutar da shi zai ba. Ana so a nuna maka cewa shi wannan na jikinta an fi ya fi, amma watakila ruwan famfo yana tashe da wani gurɓataccen wani abu yana ɗauke da shi. To gudan kada a je a bashi, fara bashi wasu abubuwa za su ci, watakila shi ne dalili, amma ba wai dan shi karan kansa ruwan zai cutar ba. Wannan ba haka bane, tunda na jikinta ma ruwan ne. Imam Tabari da Al-Hakim a cikin Mustadrak sun fitar da athar daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, ya ce game da matar da za ta haihu a wata 6, matar da za ta haihu ɗanta, wato cikinta za ta haife shi bayan wata 6, wannan za ta shayar da shi haulaini kamilai. Ce idan kuma ta haife shi a wata 7, za ta shayar da shi wata 23, don dai a cika 30 wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra. Saboda haka in ta haife shi a wata 9, to za ta shayar da shi wata 21, shi zai cika shi haulai abin nan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kamar anan Ibn Abbas shi yana nuna cewa a yi la'akari da zamansa da ya yi a ciki. Idan ya zanto bai wuce wata 6 a ciki ba aka haife shi, wanda shine wannan ita ce aqallu muddatul haml, mafi ƙarancin muddar wato ciki shine wata 6. Haka da mutum zai rasu da wata 6 matarsa ta haihu, to kada a zo a ce wannan ɗan ba a yarda da shi ba, da za a yi wata 6 abin nan a yin aure wata 6 ta haihu. Ta haihu da wata 6 ɗansa ne, in dai ba shi ya kore ɗan ba. To wannan shine aqallu muddatul hamli. To in ya ta haihu a wata 6, to za ta shayar da shi haulaini kamilaini, shine zai bayar, za a baka wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da cikinsa, ɗaukan cikinsa da yaye shi wata 30. Ta yi wata 6 ta shayar da shi haulaini kamilaini wata 24, shi zai baka wata 30. Idan kuma ta haife shi ne wata 9, to sai ta shayar da shi kuwa abin nan 21, wata 21, shi zai bayar da 30 shahra, wata 30.
To wannan shine abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas. Shi anan yayi la'akari da zaman yaro a ciki, idan aka haife shi ɗan wato ya fi buƙatar a cika masa wato wa'adin shayarwa. Idan kuma ana ƙara abin samun wata, ƙarin wata a ciki, wata 6, wata 7, ana kuma rage watan shayarwa, wato buƙatarsa tana raguwa. In ya zo ɗan wata 9 ne aka haife shi, to buƙatarsa ba ta kai wanda aka haife shi kafin wannan lokacin. Saboda haka wannan haulain ɗin za su zan suna raguwa. Wannan shine abin da shi Ibn Abbas. Amma sauran malamai sun ce wannan anan ana maganar hukunci ne cewa iyaye mata suna da damar su shayar da 'ya'yansu har shekara 2 cikakku, ko da an samu saɓani tsakanin uba da uwa dangane da muddar wato lokacin wa'adin shayarwa, to za a ɗauki maganar wanda yake so a cika shekara 2 ne cikakke. Wannan yawancin malamai abin da suka ɗauki wannan, kuma sun ɗauki wannan aya tana maganar gaya, wato iya ƙarshen lokacin shayarwa, iya lokacin tikewar shayarwa shine shekara 2 cikakke. Abinda duk aka yi shi bayan shekara 2, to wannan kawai dai an ba shi dai ya sha, amma ba shayarwa wacce tunda a lokacin jikinsa ya fi ƙarfin wannan, ba ce za ta kawar masa da ita ba. To wannan ba a lissafa ta daga cikin shayarwa. A nan don a nuna cewa in wani ya nemi a wuce shekara 2, to ba za a saurara masa ba, ba za a saurare shi ba. Ya ce shi yana son a ƙara daga shekara 2 wata 24 nan a ƙara ya zama wata 30 ana shayar da shi, to ba za a saurara masa ba, tunda an ce haulaini kamilaini, in sun cika shi kenan. In ba su cika ba kuma wani ya nemi a rage cikinsu, shi ma ba za a saurare shi ba, in dai har ba ittifaki suka yi akan a rage din ba. In sun yi ittifaki akan a rage sai a rage. Saboda abinda jumhur suka fahimci ayar kenan, amma ba tana nufin cewa idan an haife shi dan wata 6 a yi masa wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas ne radiyallahu ta'ala anhu. Sannan malamai suka ɗauki hukuncin cewa dukkan wata shayarwa bayan haulaini kamilaini la tuharrim. An san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yahrumu minan nasab min ar-rada'ati ma yahrumu minan nasab. Abinda nasaba take haramtawa na aure, haka nan shayarwa ma tana haramtawa. To wace irin shayarwa ce take haramtawa a wani lokaci? Suka ce shayarwar da aka yi ta a cikin haulaini, a iya wannan tsukokin. Amma in aka yi ta bayan haulaini, bayan shekara 2, to na ma za ta zama ta haramta aure tsakanin waɗannan da suka sha nono ba, ko da ya sha nononta ba. Dalilansu kuma shine hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya shiga wajenta sai ya ga wani mutum namiji a gurinta, sai fuskarsa ta canza kamar bai so ganin haka ba, tunda bai san shi ba. Sai ta ce innahu akhi, tana nufin akhi min ar-rida'a, mun sha nono ɗaya da shi. Dan sai ya ce unzurna ma ikhwanukum fa inna man rada'a min al-maja'a. Ku sake dubawa ku san dai su waye ƴan uwanku. Shayarwar da aka yi ta saboda ciwon ita ce take haramta. Ma'ana lokacin da za a shayar da yaro ya ƙoshi baya buƙatar abinci, ita ce a cikin wannan haure da kamilai ne din. Abin da ya wuce nan, in babu yaro babba ne ya wuce shekara 2, dan ya sha nono ba zai ƙoshi ba, dole sai ya karimo abinci. To wannan ba ita ce take harce. Innamar rada'atu min al-maja'a, wacce yaro zai sha ya ji ya daina jin yunwa. Nabi ce to wannan ita ce za ta haramta, ba wanda kawai ya sha nono ba. Akwai athar na sahabbai waɗanda suke ƙara ƙarfafa wannan. Akwai athar na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da wannan. Daga ciki akwai wanda Imam Malik ya fitar a cikin Muwatta da Abdurrazzaq a cikin Musannaf ta hanyar Atiyatul Wadi'i, yake cewa wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Abbas ya kawo kokensa, ya ce ina da mata, wato ina auren wata mata, sai ya zamana mamanta ya ciko, irin kamar rashin lafiya ta sa maman ya ciko sosai, sai na riƙa sa bakina ina tsotsowa ina furzarwa, ina tsotsowa ina furzarwa. Ce sai na tafi wajen Abu Musa al-Ash'ari sai na yi fatawa. Bayan ya gama kuma sai ya ga kai me hukuncin wannan.
Wataƙila wajen tsotsowa ya furza ɗin nan ya ɗan haɗiye wani abu. To shine sai ya tafi gurin Abu Musa al-Ash'ari dan ya ji fatawa, gashi dai ya sha nonon matarsa, to yaya ake ciki? Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce harumat alaika, aiko ta haramta gare ka. Daga nema mata lafiya sai ta zama haramu. To saboda haka wannan sahabin ya bashi fatawa cewa matarsa ta haramta, ka sha nononta? Eh, ka ta haramta, ta haramta. To sai hankalinsa ya tashi, ya ji kai, fata wannan ta masa nauyi. Sai ya je wajen Abdullahi dan Mas'ud, sai yake gaya masa ga abinda Abu Musa al-Ash'ari ya masa fatawa. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce tashi, tashi muje, tashi muje. Sai ya tashi muje wajensa. Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari ya ce me kai ma wannan mutumin fatawa da shi? Sai ce ya ga gashi abin da ya ga mun, kuma na ga masa matar shi ta zama haramun gare shi. Sai Ibn Mas'ud ya kama mutumin, mutum ne gemai gemai da shi, ya kama shi ya ce aradi an tara haza, yanzu wannan kana ga shan mama yake, yaro ne mai shan mama, a hada zaka abin nan. Ya ce inna marrada'u ma ambata lahma waddama. Ce shayarwar da ake magana ita ce wacce yaro zai sha abin nan ɗinsa, tsokarsa ta tsiro, jininsa ya ƙaru. Wannan mutum tsofai-tsofai daga abin da ya sai ka ce wani ƙaruwa zai, wani ƙiba zai dan ya sha wannan abu. Saboda ka nuna masa cewa ba wani haram. Shi kenan wanda ya yi bayan haule ne kamile ne, wannan la tuharrim. To shine Abu Musa yake cewa la tasaluni an shay'in ma kana hadha al-habru baina azhurikum. Daga yanzu bayan wannan shakundumin malamin yana cikin ku, ku sake zuwa ku yi min fatawa. Saboda haka duk mai son fatawa ya tafi gunsa. Wannan bambancin su kaga ya sallama ba tare da jayayya ba. In wani ne shi kenan an buɗe wani faifai na rigingimu kenan. Haka nan Imamu Malik ya fitar a cikin Muwadda da kyakkyawar salsala da isnadi sahihi daga Abdullahi ibn Dinar, yake cewa wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Umar a wajen Daru Qada'i abin Daina Umar, ko wani gida na Sayyidina Umar wanda aka sayar bayan rasuwarsa aka biya bashinsa, ana kiransa Darul Qada. Abdullahi dan Umar yana wannan gurin, sai ga wani mutum ya zo yana tambaye shi an rada'il kabir, game da shan, wato babban mutum ya sha nono yana babba. Sai Abdullahi dan Umar ya ce wani mutum yake gaya masa, ya ce wani mutum ya zo gurin Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yake ce wasa ina da baiwa ina sadaka da ita. Saboda yana sadaka da baiwarsa, ashe ita matarsa, mata shi wannan mutum, abin yana bakanta mata daga cewa wannan baiwa ce amma mijinta yana kusantarta. Saboda sai wata rana baya nan ya fita, sai ta kirawo matan nan, baiwan nan, ta ba ta nono ta sha nonanta, ta sha nonanta. Sai da ya zo zai shiga da matan nan baiwa, sai ta ce kaga tsakata, na shayar da ita. So saboda so take ta ce masa yanzu yarka ce, tana so ta ce yanzu ta haramta gare ka dan ta zama yarka minar rada'a. To shi kuma abin sai ya ga kai ba zai yadda ba, sai ya tafi wajen Umar dan Khattab, ya je ya ce masa kaji kaji tsayar da matata ta mun. Umar yana buɗe baki sai ya ce auji'aha, je ka bibbige ta, wa tijariyata, ya ce ka je ka mamake ta kuma ka ci gaba da mu'amala da kuyanga. Ce innamar rada'atu rada'atu sigar, ce shayarwa ita ce shayarwar yarinta, ba irin wannan ba. Saboda ka je ka bubbuge ta ka ci gaba da harka da abin. Haka Sa'id ibn Mansur ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa la rada illa ma kana fil haulaini, babu shayarwa sai wanda ya zanto a cikin shekaru biyu na farko. Haka nan Imam Malik ya fitar daga Nafi daga Abdullahi dan Umar yana cewa la rada'ata illa liman urdi'a fi sigari wa la rada'ata li kabir.
Babu shayarwa sai ga wanda aka shayar yana kankani, babu shayarwa ga babba. To amma akwai wani ra'ayi na wasu daga cikin malamai wanda insha Allah a sati mai zuwa za mu yi magana a kansa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.